Na yi kusa, kana damun kanka ne. Amma ne dai ni na sani, ko bayan mutuwa na akwai abun da zai taso a ce ina su Malam Idris suke, ga ranan su. Akwai ranar da za ta zo. Satazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Amma dan motar gawa ta wuce kai dariya, to gobe kai da ɗauka. Ko ba gane ba ne? Kar kai farin ciki da rashin lafiyar Idrisu. Manzo Allah ya rashin lafiya ya kuma rasu. Ko ba haka ba ne? To wa zai saura? Mun zo zama ne? Wallahi ba wanda ya zo zama. Lokaci kawai ake jira. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Kowa lokacin sai zai tafi. Da lafiya, ba lafiya, kana kwance, kana zaune, kana tafe, kana tsaye, in dai kwanaki suka kare, sai tafiya. Saboda kar kai murna da rashin lafiyar Idrisu ba a jinsa. Mazala da ba a ji shi ba ya rasu, da'awar ta mutu? Tana ci gaba. Yau ko da Idris ko babu Idris, da'awa ta gaskiya za ta ci gaba. Kuma masu karɓan gaskiyan da su karɓa. Kuma mun yi alkawari mu da mu gaya ma kowa gaskiya. Kowa ya kuwa. Tsakanin da mutum gaskiya. Kuma duk abin da zai fito a bakina, wala iya imani na ni gaskiya ne. In an samu kuskure kuma dama dan adam mai kuskure ne. Amma ni dai ba zan ganganta ƙarya ba, ba zan ganganta faɗin ƙarya ba, ba zan ganganta goyon bayan ƙarya ba. Wannan ka insha Allah na alƙawari ba zan yi haka ba. Insha Allah. Amma ƙoƙarin faɗin gaskiya na, in na yi kuskure wannan kuma dama abu ne, it's normal. It's normal. It's normal, ba wani abu ne ciki. Na'am. To, ƙarisa. Wani ɗan Cameroon. Majalisi ya yi shiru saboda bana da lafiya, me ake jira a ji? Lusaranci irin na malaman Najeriya. Itan ƙabilanci? Eh? 'Yan Najeriya ƙabilanci? Wannan shugaba yake kare shi. Ƙabilanci. An samu waɗansu 'yan malaman ma 'yan tsiraru daga Nijar, su ma sun yi irin wannan, su ma suka dinga kare nasu suna attacking ɗin wannan. Su ma an samu. Ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Mu waɗannan bododi ɗin ba mu ba mu yarda da su ba. Ko kun yarda da su? Yanzu dubi kan maganar cire subsidy ɗin nan. Kun san sharri aka yi, sharrin ya koma kanmu. Gata gata nan. Gata gata nan. In ji masu tatsuniya ko? Don Allah, lokacin da ba a cire subsidy ba, da shugabanninmu, da 'yan siyasanmu, da masu faɗa a jinmu, me suke faɗa? Suka ce ana sai da man fetur da sauƙi a Najeriya, maƙwabtanmu suna zuwa suna saya araha. A cire, a cire. Ko ba suke faɗa ba? Yanzu don Allah in tambaye ka, Chadi musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Nijar fa? Cameroon fa? Wanda suke kewaye da wuce duka su musulmi ne. To ba ma mu sayar musu fetur da sauƙi ba. Shin idan ma muka ɗauki kuɗi muka ba su a matsayin taimako, dala laifi ne? A matsayinsu na 'yan uwan musulmi, muka ɗauki kuɗin ma muka ba su, ba fa musu sauƙi ba ma, a wata jayewa da muka ɗauka muka ba su, laifi ne? To za ka ce, a cire. Suna zuwa suna sayan man fetur araha, suna tafiya da shi a banza. Kai a matsayinka musulmi da ka san addini, a banza ne? Ka taimaki ɗan uwanka musulmi, mai hukunci a musulunci? Lada kai. Yau aka ce Nijar a ɗauka muka sayar musu, ba ma muka sayar musu fetur da sauƙi ba, muka ɗauki kuɗin fetur ɗin ma tsagwaron muka ba su a matsayin su na 'yan uwan musulmi, da Allah asara muka yi? Ko Kamarun muka ba su, ko Chad muka ba su, asara ne? Amma da ke mutanen Najeriya ba san addini ba, sai suna cewa ai a cire. To an cire, da aka cire yanzu su suke shan wahala da aka cire? Nijar, Cameroon, Chadi, su suke shan wahala. To kun yi wa kanku mugunta.
Wala yahiqu makaru sayyi'u illa bi ahli. Yawa. Kun gina rami, kun zo kun fada. Kuma ga Nijar din, Allah ya fitar musu su ma man fetur ɗinsu. Yanzu ana suna yarjejeniya ma da ƙasar Algeria ta zo ta musu matatar mai. Chad ma Allah ya fitar musu da mai. To sai ya kuma? Ku kuma kun yi kanku mugunta. Kun yi kanku mugunta. Kun zo kun fada.